Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 33. Washegari Kankana ya sanar da Alhaji Sanusi motar Hilwa ta lalace, bai tsaya tambayar garin yaya ba, kawai ya kashe wayar. Ko awa 3 ba a yi ba ya ƙara kiran Kankana ya tambaye su suna ina ne, ya ce suna gidan Dande, ya ƙara kashe wayar. Ko minti 30 ba a yi ba wani ya zo gidan da sabuwar mota ya ce Alhaji Sunusi ne ya ce a kawo wa Hilwa. Kankana da Amal da Hilwa duk suka fito, nan fa suka tada mota mai kyau da tsaruwa, ta ma fi wacce ta lalace kyau. Fara ce sol irin ƙirar zamani ta mata. Ita kanta Hilwa motar ta mata kyau. Kankana sai rangaɗa guda yake yi. 'Yan gulma na ta zuwa suna ganin motar. A gabansu wanda ya kawo motar ya ba wa Hilwa key da sauran tarkacen motar. Sabuwa ce dal, ko ledar ta ma ba a gama ɓarewa ba. A ranar Kankana ya kwashe su suka hau zagaye gari a motar, suna Allah san barka. Hilwa dai shiru ta yi. Ta kira Alhaji Sunusi ta masa godiya sosai. Abin da ya fi ƙauna a tare da ita kenan, ko me aka yi mata sai ta yi godiya. Kullum yana da burin ya mallaki Hilwa a matsayin matarsa ta sunna. Amincewarta kawai yake jira. Ranar ba su suka dawo gidan ba sai dare. Duk suka zuzzube a kan gado, daman a ƙoshe suke. Tunanin guy ɗin har ranar gobe bai bar zuciyar Hilwa ba. Wasu lokutan tana mamakin dalilin da ya sa tunanin shi ya gaza barin zuciyarta. Kuma da ta tuna shi sai ta tsinci kanta a tsananin farin ciki. Tunanin shi ya fi abinci da ruwa muhimmanci a rayuwarta. A kullum tunaninsa ƙara haɓaka yake yi a zuciyarta da gangar jikinta. Komi za ta yi yana maƙale a ranta. Ba ta taɓa tsintar kanta a wannan yanayin ba akan ɗa namiji sai a kan shi. Wannan shi ake cewa daga kallo ɗaya. Kawai tana ji a jikinta za ta ƙara ganinsa, kuma zuciyarta na ba ta tabbacin hakan. Ta yi humming haɗi da sakin wani irin shu'umin murmushi. Around 2 FM tana zaune a kan dadduma tana lazumi, bayan ta idar da raka'a biyu na nafilfilin da take yi, shi ne take wannan tunanin. Ci gaba ta yi da lazuminta tana ta aikin murmushi. Yau kimanin kwanaki 4 kenan da Alhaji Sunusi ya sai mata sabuwar mota. Amal ba ta nan, ta koma hotel gun Kamila. Kankana kuma sun tafi bikin wata 'yar balaja'un ƙawarsu a garin Katsina, shi da 'yan uwan shi, Didi. Don haka sai ita kaɗai a ɗakin kamar mayya. Sai yau ta san ashe mutum rahama ne. Kankana ba ƙaramin ɗebe mata kewa yake yi ba. Yau da bai nan sai take jin ta sai a hankali. Ɗakin duk ya mata girma. Nan ma tunanin guy ɗin na ɗebe mata kewa. Amma fa a tsorace take, saboda tana da tsananin tsoro. Ko motsin kirki ba ta yi sosai a ɗakin. Yau ta kasance weekend ne. Salwa ta zo hutun weekend gidansu yau da safe. An tashi da yanayin hadari-hadari, amma ba irin hadarin nan ba mai zub da ruwa. I mean gari ya yi limlim sam babu rana, sai garin ya yi mugun daɗi. Weather ta yi kyau yau. Bayan sallar azahar Hajiya Maryam ta shirya cikin riga da zani na atamfar super mai kyau. Atamfar ta amshe ta ainun, kasancewar atamfar tana da ɗan duhu. Abu mai duhu kuma yana wa farin mutum kyau. Bayan ta kashe ɗaurin ɗankwali ta ɗauki mayafinta buttermilk ta saka, ta saka takalmi buttermilk shi ma flat mai mugun kyau. Ta ɗaura agogonta na zinari sai walwali yake yi. Ta ɗauki handbag ɗinta mai mugun kyau, ta riƙe wayarta ƙirar Samsung. Ta fito falon tana taku irin na manyan mata ƙasaitattu.
Sai a yanzu na tabbatar Ammi kyakkyawa ce ajin ƙarshe. Ko da ta manyanta hakan bai hana ni gano tsantsar kyawunta ba. Cikar haiba. Mace ce iya mace. Ta ƙoshi ta ko'ina ta cika famfam. Sai yanzu na gano tana da kyau kamar dai Ab'ilal, bambancinsu launin fata. Salwa da ke zaune a falon tana kallon TV, Amma na fitowa ta zuba mata ido. Ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Amma ta iya swag sosai, jikinta na amsar kaya. "Barka da fitowa," cewar Salma. Ammi ta amsa ba yabo ba fallasa, "Barka dai." Ta nufi ɗakin hanyar fita tana faɗin, "Ni na fita anguwa." Salwa ta bi ta da ido ta ce, "A dawo lafiya." Ba tare da ta amsa ba ta fice a falon. Salwa ta taso ta leƙo ta ta ƙofar falon da yake gilas ne mai mugun kyau, irin wanda kai kana ganin na waje, na waje bai ganin ka. Gani ta yi ma'aikatan gidan na ta gaida Ammi. A ranta ta ce ko ina za ta je oho. Ta so ta mata tambayar nan amma babu dama. Ita dai ta san Amma ba ta da kowa a Kedi in ba danginsu ba, wato su Alhaji Murtala da Hajiya Ƙarama. Sai dai ko ta yi friend ne a asibiti shi ne aka ƙulla zumunci. Ta san Amma akwai son zumunci da friend. Allah dai ya sa kar ta ƙara jajibo ma Yaya Ab'ilal wata a nan ta manna masa. Salwa ta faɗi a bayyane. Tana nan tsaye tana leƙenta har ta ga Amma ta shige mota, direba ɗan Ustaz ya ja suka fice a gidan. Ta juyo ta dawo ta zauna a falon ta ci gaba da kallonta. Wato ainihin Hajiya mutanen Makka ina za mu je, cewar ɗan Ustazu, direban da aka kawo wa Hajiya Maryam a dawowarta Kedi.
Alhaji Babba ne ya kawo mata shi, to shi shalele ne sosai akwai barkwanci. Hajiya Maryam da ke hakimce a bayan motar ta ce, "Ka kai ni babban shagon saida kayayyaki na mata." Ɗan Ustazu da ke ta faman tuƙi fuska baƙiƙirin sai uban gashin gemu sai ka ce a kama a kitsa wai shi a dole Ustaz. Idanuwan nan nashi ficil-ficil da su sai uban shining fuskar shi ke yi. Ya shafa mai ya yi yawa. Daman shi haka yake shafa mai dole sai ya yi ta shining. Wato ainihin Hajiya mutanen Makka? Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin inda ake saida su kayan mata haka na sha, magungunan mata? Yana maganar yana fidda gunna irin na ustazai. Hajiya Maryam ta haɗa girar sama da ƙasa jin abin da ɗan Ustaz ke cewa wai maganin mata. Ita yanzu me za ta yi da maganin mata? Ba na son rashin sanin mutuncin kai ka ji na gaya maka. Hajiya Maryam ta yi maganar da muryarta mai cike da tijara. Nan da nan ɗan Ustazu ya natsu ya shiga hayyacinsa ya fara ba ta haƙuri. A yi haƙuri Hajiya mutanen Makka. Wato ni dai ainihin na ji kin ce gun saida kayan mata. Na sha ko kina nufin Islamic chemist inda ake saida magungunan mata domin gamsar da miji. Ainifin dai Hajiya Maryam ta ƙara daka masa tsawa cikin tsiwa, ba na son iskanci, kar ka ƙara min maganar maganin mata a nan. Ni ba suruka ce da ni ba, ba 'ya ce da ni ba mai aure. Ni ba miji ba wa zan sai wa maganin mata? Ba na son ta'addanci ka ji na gaya maka. Supermarket za ka kai ni ina so ne in duba ko zan samu kirim ɗina ne a nan garin. Ganin bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne ya sa ɗan Ustazu natsuwa ya dawo hayyacinsa. Ya sa wa bakinsa linzami. Masha Allah, masha Allah, yanzu na gane wato ainihin abin da kike nufi, irin dai guri naku na masu kuɗi ko to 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 mafi mishkila, insha Allah, insha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hajiya Maryam ta zuba masa ido tana kallon shiririta iri-iri wai a haka Ustazu ne, ko dai ɗan iska, ta faɗi a ranta. A haka suka isa Sidi and Son. Ɗan Ustaz sai kwararo surutu yake yi kai ka ce sun haɗa jini da jikan malam. Duk ya bi ya cika Hajiya Maryam da surutu. Allah Allah ta rinƙa yi su iso. Yana fakin ya fito ya buɗe mata ta fito cikin takun ƙasaita. Da handbag ɗinta da wayarta a hannu. Ta nufi inda take ganin nan ne hanyar shiga cikin Sidi and Son ɗin. Ɗan Ustazu yana bin ta a baya da ɗangalallen wandonsa. Ƙafar nan sai shining take yi saboda uban man da ya shafa a ƙafar tasa. Hatta da silifas ɗin Madinar da ke ƙafar shi sai da ya shafa masa mai, shi ma sai shining yake yi. A haka suka shiga cikin Sidi and Son ɗin. Sai bin Hajiya Maryam yake yi a baya-baya yana damunta da surutu. Ita kam bata bi ta kan shi ba ta ga alamar akwai ƙarancin hankali a tattare da ɗan Ustazu ɗin. Dube-dube ta shiga yi tana zagaye har Allah ya sa ta samu abin da take so. Ɗan Ustazu ya ɗauko basket a guje ya ƙaraso inda Hajiya Maryam take. Ita sai da ma ta firgita saboda wata iriyar sufaye yana waƙar Larabawa. Hajiya Maryam ta girgiza kai kawai ta ci gaba da zaɓar abin da take so. Ba jimawa ta gama zaɓar duk abubuwan da take buƙata suka ce aka duba ta biya kuɗin. Ɗan Ustazu ya amso jimawa ledojin da aka zuba masu siyayyar a ciki suka fito. Hajiya Maryam na gaba shi yana bin ta a baya har suka iso bakin mota. Ɗan Ustazu ya buɗe wa Hajiya Maryam motar mazaunin baya bayan ya sa ledojin hannunsa a bayan sat ɗin. Hajiya Maryam ta riƙe murfin motar a hannunta jin ringin ɗin wayarta shi ya dakatar da ita daga shiga motar. Ɗan Ustazu ya tsaya yana jiran ta shiga ya kulle mata. Duba sikirin ɗin wayar Hajiya Maryam ta yi ta ga lambar Hajiya Juwairiyya ce ta bayyana ƙarara. Don haka ta ɗaga kiran cikin hanzarin ganin za ta ɗinke. Still murfin motar na hannunta mai riƙe da handbag ɗinta. Assalamu alaiki Hajiya, ya kike? Cewar Hajiya Maryam. Hajiya Juwairiyya ta fara magana cikin damuwa. Hajiya, ina cikin damuwa. Hajiya Maryam ta saki murfin motar murya cike da damuwa. Ta ɗan matsa daga inda ɗan Ustaz ba zai iya jiyo ta ba ta shiga tambayar Juwairiyya matsalar me take ciki. Nan Hajiya Juwairiyya ta ci gaba da magana, muryar ta cike da tsananin damuwa. Hajiya, wai Alhaji ne zai ƙara aure. Saboda tsabar firgici saura kaɗan wayar da ke hannun Hajiya Maryam ta suɓuce ta faɗi ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure kuma Hajiya Juwairiyya? Hajiya Juwairiyya da ke jin kamar ta fasa ihu daga cikin wayar ta shiga zayyana ma Hajiya Maryam labari. Wai 'yar shekara 25 mijinta zai auro. Ba ƙaramin damuwa Hajiya Maryam ta shiga ba. Nan ta shiga tausar zuciyar Hajiya Juwairiyya da kalamai masu laushi. Cikin natsuwa ta shigo da motar ta fara sol cikin Sidi and Son ɗin. Sam bata so fita yau ɗin ba, don dai bata da yacce za ta yi ne. Iya kirim ɗinta duk sun ƙare shi ne dalilin zuwanta Sidi and Son ɗin.
Fakin motar ta ta yi ta fito hannunta riƙe da car key ɗinta, hatta wayarta cikin motar ta bar ta, sai ATM card ɗinta a hannunta. Ta danna key ɗin motar da ke hannunta ta ma motar lock. Sanye take da doguwar rigar abaya, ba ta taɓa sa irin wannan abayar ba sai yau. Ai ko ta masifar mata kyau. Kalar abayar maroon ce, ta yana kanta da ɗankwalin abayar, wacce ta ji aiki a gaban rigar da hannayenta. Da gani abayar mai tsada ce. Alhaji Sunusi ne ya siyo mata su da ya je ƙasar Larabawa, kusan kala 50 ya siyo mata, amma sam bata taɓa sawa ba sai yau. Ta fi jin daɗin ƙananan kaya da su ta saba tun zuwanta duniya. Sumar goshinta ta kwanta lif-lif. Flat shoe ɗin da ke ƙafafuwanta golden ne, kasancewar aikin da ke jikin rigar golden ne, ko mace ta kalle ta wallahi sai ta juyo ta sake kallon ta. Cikin ƙasaita ta fara taka ƙafafuwanta, karaf idanuwanta suka sauka akan Hajiya Maryam da ke tsaye tana faman waya. Haka kawai Hilwa ta tsinci kanta da tsayawa ta ci birki ta tsayar da ƙwayar idonta akan Hajiya Maryam, yayin da ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Bata san dalilin hakan ba. Tsakaninta da Hajiya Maryam ɗin ba wani tseratayya ba ne. Taku uku huɗu da ta yi ta iddo ta. Duk kallon da Hilwa ke wa Hajiya Maryam ita sam bata ankara ba, hankalinta na kan wayar da take yi. Kamar an ce da Hilwa ɗaga kanki ta ga tahowar bullet a guje ya faso gini ya shigo ba tare da ta san daga ina yake ba. A guje Hilwa ta ƙaraso ta cakumi Hajiya Maryam da ƙarfi saboda bullet ɗin da ke ƙoƙarin wucewa ta cikin kanta. Hajiya Maryam da bata san me ke faruwa ba kawai dai ta ji an cakume ta, jikinta ne ya hau rawa. Ba ɓata lokaci suka zube ƙasa wanwars ta hannun damansu, yayin da Hilwa ta buga kanta akan wani dutse da ke gurin. Da Hajiya Maryam ce za ta bugu da kanta a gurin. Hilwa ta kautar da shi a kanta ya dawo gare ta, ga shi ba ƙaramin buguwa ta yi ba. Tuni kanta ya fara zubar da jini. Kan ka ce kwabo jama'a suka taru a cikin Sidi and Son ɗin. Again bullet ɗin da ya wuce ya bi ta kan ɗaya daga cikin securities ɗin da ke gadin Sidi and Son ɗin. Nan take ya zube a ƙasa matacce babu rai, ko numfashi ɗaya bai ƙara ja ba. Ta ƙwaƙwalwarsa bullet ɗin ya shiga kuma ya fice. Nan da nan jini ya fara kwaranyowa daga kan nasa kai ka ce famfo aka kunna. Nan fa mutane suka yi wa gurin ca. Wasu akan idonsa abin ya faru, wasu kuma zuwansu kenan. Nan fa aka fara maida magana. Kun san ɗan adam da yayata magana har da masu ƙari. Wasu ko sai zuwa suke yi suna kallon Hilwa da ke kwance a ƙasa somammiya. Tuni Hajiya Maryam ta tashi tsugunne tana ganin tashin hankali. Sam ita ko ƙurjewa ba ta yi ba. Idanuwanta na kan Hilwa wacce ɗankwalin kanta ya rufe fuskarta. Nan mutane suka hau mata sannu, ciki har da ɗan ustazu da tuni shi ma ya ƙaraso yana ta rarraba ido kamar angon kare. Sai maimaita subhanallah subhanallah yake ta yi. Wani ɗan ƙanzafi ya ƙaraso ga Hajiya Maryam yana faɗin, "Oh Allah ya so ki Hajiya, ashe kina da sauran rayuwa ta hanyar wannan baiwar Allah, domin ko ita ta cece ki da yanzu ke za ki mutu. Allah ya sa wannan baiwar Allah ta kaudar da ke daga bullet ɗin, ya shallake ki ya isa ga Joshua. Wayyo Joshua, yau za a yi kwanan ƙiyama." Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka, yayin da maganar ke shigar Hajiya Maryam da ke tsugunne ta rasa ma ya za ta yi, ta zuba wa Hilwa da ke kwance a some ido, kanta sai zubar da jini yake yi. Gabaki ɗaya Hajiya Maryam ta daburce, wayar tata ma tuni ta yi silli da ita, ba ta san ma inda take ba. Sai da ɗan ustaz ya zo ya ɗauka mata da handbag ɗinta, ya koma gefe yana ta subhanallah. Hajiya Maryam ta kasake tana sauraron abin da mutane ke ta faɗi, suna yabon Hilwa da ta taimake ta, sai sa mata albarka suke yi. Hajiya Maryam da hannu ta yaye ɗankwalin after dressing ɗin da ya rufe mata fuska, ta zuba wa fuskar Hilwa ido, ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi. Zumbur Hajiya Maryam ta miƙe ta nemi taimakon wasu mata biyu da ke tsaye suka kama mata Hilwa a cikin hannunta. Hajiya Maryam ta ga car key ɗinta da ATM ɗinta. Ta amsa ta riƙe a hannunta zuciyarta cike da tausan yarinyar. Suka isa motar ta, dan ustazu tuni ya ƙaraso ya buɗe motar, a gidan baya aka sa Hilwa. Hajiya Maryam ta shiga, zuciya cike da tsananin tashin hankali. Dan ustazu ya shiga ya tada motar suka fice a Sidi and Son ɗin. Hajiya Maryam ta rungumo Hilwa sosai a jikinta, tana jin zuciyarta na beating da ƙarfi da ƙarfi, ta rasa dalilin hakan. Kawai dai ta san Allah ya dasa mata son yarinyar a lokaci ƙanƙani. Ta ji ta kamu da soyayyar yarinyar da bata san wace ce ba. Tana tunanin ko don ta ceto rayuwarta ne. Kawai dai ta san son da take mata tamkar son ɗa da uwa take wa ɗanta haka da ta haifa ne da cikinta. Subhanallah, subhanallah. Yauwa na ce wato ainihin Hajiya ta asibiti za mu je ko gidan za mu nufa ko kuwa mutuware za mu nufa? Ɗan ustazu ya yi tambayar. Cikin sanyin murya Hajiya Maryam ta ce mu je gidana. Ta ƙarashe maganar Tana ƙara rungumo Hilwa jikinta sosai saboda wani irin abu take ji yana fusgarta game da yarinyar. Ɗankwalin jallabiyar da ke kan Hajiya Maryam ɗin ta cire ta naɗe kan Hilwa, inda ke ta zub da jini sosai har zuwa lokacin. Kan Hajiya Maryam ya zamana babu ɗankwali. Sam bata damu da hakan ba, ta juyo da fuskar Hilwa gare ta ta zuba mata ido. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ita ce kalmar da ta iya fitowa daga bakin Hajiya Maryam a matuƙar gigice saboda arba da ta yi da fuskar Hilwa. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke a matuƙar razane, yayin da ƙwayar idonta ke kan kyakkyawar fuskar Hilwa har zuwa yanzu. Haka kawai ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba ta tsinci kanta da shiga tsananin razani haɗi da bugun zuciya mai tsanani. Ta matuƙar jin yarinyar a ranta, tamkar yacce take jin Af'ilal a ranta da Salwa. Ba ta taɓa jin hakan game da wani ko wata ba, sai a kan wannan yarinyar. Ƙur ta ƙure ta da ido ta gaza ɗauke ƙwayar idonta a kan kyakkyawar fuskarta. Tabbas Allah ya yi halitta, ta faɗi a ranta duk da tsananin tashin hankalin da take ciki, bai hana ta gano Hilwa kyakkyawa ba ce ajin farko zuwa ƙarshe. Har suka iso gida ƙwayar idonta na kan fuskar Hilwa. Ɗan Ustazu ya yi fakin ya fito cikin hanzari ya buɗe motar. Hajiya Maryam ta fito ɗan Ustazu ya fara ƙoƙarin kamo Hilwa. Hajiya Maryam ta daka masa tsawa. Ai nan da nan ya shiga hankalinsa. Dole ya lalubo natsuwar da ba tasa ba ya rataya wa kansa, saboda shi sam bai da natsuwar sai faman rarraba ido yake yi. Kan nan nasa tal-tal an masa ƙwaryar molo. Komawa gefe ya yi sai faman subhanallah subhanallah kawai yake ta yi. Hajiya Maryam da kanta ta ɗauko Hilwa. Ta sha ba za ta iya ba a fari sai da ta ɗauke ta ta gane ashe ma ba ta da nauyi sam. Sosai Hajiya Maryam ta rungumo Hilwa jikinta ta mata ɗaukar jarirai, kai ka ce jininta ce ta ɗauko, ko nauyinta ba ta ji, tamkar 'yar cikinta take jinta. Cikin tsananin tashin hankali ta nufi hanyar da za ta kai ta falonta. A guje ɗan Ustazu ya biyo bayanta. "Sannu sannu Hajiya mutanen Makka. Wai Allah dai ya sa wannan mai kyawun ba wai mutuwa ce ta yi ba," cewar ɗan Ustazu. Sai da suka iso ƙofar da za ta sada su da falon gidan ɗan Ustazu ya buɗe ƙofar. Hajiya Maryam ta sa kai sai uban zufa take yi na tsananin tashin hankali. Ɗan Ustazu ya juya ya koma compound ɗin gidan, inda ma'aikatan gidan duk suka tattaru a gu ɗaya suna gulma. Nan suka wa ɗan Ustazu ca da tambayar me ke faruwa. Ɗan Ustazu ya fara jero musu wa'azi akan ba kyau gulma, har da ayar munafukai ya rinƙa jawo musu. Salwa da ke zaune a falon har zuwa yanzu kamar daga sama ta ga shigowar mahaifiyarta riƙe da mutum a hannunta kamar matacciya, ga jini na ta kwarara daga kanta har zuwa yanzu. A razane Salwa ta miƙe tsaye ta zuba wa fuskar mahaifiyarta ido, nan take ta hango tsananin tashin hankali haɗi da damuwa kwance a kan fuskar tata. "Amma mai ya faru?" Abin da ya fito daga bakin Salwa kenan muryarta na rawa. Sam Hajiya Maryam bata san me Salwa ke cewa ba. Ta wuce ta ta nufa bedroom ɗinta da Hilwa a rungume a jikinta wacce ke some. Bata ma san inda kanta yake ba. Salwa ta biyo bayanta fuska ɗauke da ayar tambaya haɗi da tausayawa. A kan tamfatsetsen bed ɗinta Hajiya Maryam ta ajiye Hilwa. Jikinta sai rawa yake yi. Ta daburce ta hau safa da Marwa a ɗakin. Ta ma rasa ta ina za ta fara. Ta ga tashin hankalin da ya fi wannan, amma wannan ya tsaya mata a zuciya fiye da tunanin mai ji da gani. Salwa da ke tsaye ta ƙarasa bakin gadon jikinta na rawa, ta zuba wa fuskar Hilwa ido. Ita kanta sai da ta ji gabanta ya faɗi. Tsantsar tsagwaron kyawun Hilwa ɗin ne ya faɗarwa da Salwa gaba. Ba ta taɓa ganin mai kyau kamar ita ba. "Amma ko ta mutu ne?" Salwa ta faɗi hakan fuskar ta ɗauke da zallar farin tashin hankali, ganin kamar Hilwa ba ta motsi. Hajiya Maryam kam sai faman zagaye ɗakin take yi, ta rasa ma me za ta yi, duk kanta ya kwance. Kamar an tsunkule ta ta juya ta fice a ɗakin. Jiki na rawa ta nufi wani ɗaki a gidan, wanda yake kamar asibiti ne, akwai komi da komi a ciki. Ita ta zuba su dawowarta Kadunar da kwana ɗaya. Ba ɓata lokaci ta kwaso duk wani abu da za ta buƙata ta fice a ɗakin. Ta dawo ɗakin da Hilwa take kwance. Salwa na zaune ta gurin kanta sai faman kuka take yi tana jijjiga ta kamar zautacciya. Haka kawai ta tsinci kanta da yin kuka bayan fitar Maryam a ɗakin. Kukan da Salwa ke yi sai ya ƙara kiɗima Hajiya Maryam. Ya kasance idanuwanta a buɗe suke amma kuma sam ba ta gani da su saboda tsabar tsananin kiɗimewa. Jiki na rawa ta shiga ba wa Hilwa taimakon da ya dace. A farko sai da ta fara yi mata allurar da za ta farfaɗo da ita daga doguwar sumar da ta yi. Ta farfaɗo amma kuma ba ta buɗe idonta ba. Numfashinta ya dawo yadda ya kamata, sai dai ba ta san inda kanta yake ba. Hajiya Maryam ta mata allurar tsaida jinin da ke ta aikin zuba a kan nata.
Duk abin da Hajiya Maryam ke ma Hilwa zuciyarta na maƙale da tausanta. Salwa ta koma gefe sai sharar ƙwalla take yi, duk ta gigice. Duba inda Hilwa ta bugu Hajiya Maryam ta yi, nan ta ga gurin ya fashe sosai har sai ma an mata ɗinki. Ga shi kuma gurin akwai gashi, gashin ma ba ɗan kaɗan ba. Dole sai da Hajiya Maryam ta sa reza ta aske gashin da ke gurin kaɗan don ta samu damar mata ɗinkin. Sai da ta mata allurar kashe zafi kana ta fara mata ɗinkin. This is the first time da ta taɓa jin tausayi sosai da sosai da tana wa Hilwa ɗinkin, ji take yi tamkar jikinta take ɗinkewa. Bayan ta gama yi mata ɗinkin ta ƙara mata wata allurar, ta gyara mata kwanciyarta sosai, kana ta koma ta zauna ƙasan kafet ɗin ɗakin, ta zuba wa Hilwa ido ta rabka uban tagumi, hannu biyu-biyu. Har kar ka so ka bincika ƙasan zuciyarta, duk ta daburce. Ga shi yanzu ba ta san ma ina za ta samu namba ɗin 'yan uwan yarinyar ba ta sanar da su abin da ke faruwa. Ta ma rasa ya za ta yi. Salwa da ta tsagaita da kukanta ta dawo gefen Hilwa, ta zauna ta zuba mata ido, yayin da farar fuskarta ta yi jawur saboda ta sha wahala. Sumar nan tata ta kwanto har zuwa ƙirjinta, idanuwanta a rufe. Ajiyar zuciya kawai take ta saukewa akai-akai. Salwa ta dawo da idanuwanta kan mahaifiyarta, tana neman ƙarin bayanin mai ya faru, amma ta san ba za ta samu ba, saboda ta kula mahaifiyar tata kam kamar ba ta cikin hayyacinta. Suna nan zaune jugum-jugum har lokuta suka shuɗe, awanni suka tafi, yammaci ta gabato, Hilwa ba ta farfaɗo ba. Miƙewa Hajiya Maryam ta yi jiki babu lakka ta nufi toilet, ba jimawa ta fito bayan ta ɗauro alwala, ta saka hijabinta na yin sallah ta shimfiɗa dadduma, ta tada sallar la'asar. Salwa ma miƙewa ta yi ta nufi toilet domin ɗauro alwala, ita duk ta manta ma ba ta yi sallar ba, saboda tsabar kiɗimewa. Sai da ta ga Amma na sallah shi ne ta tuna. Fitowa ta yi daga toilet ɗin bayan ta yi alwalar idanuwanta na kan Hilwa. Ta juya ta fice a ɗakin, ta nufi ɗakinta don yin sallar la'asar ɗin. Duk ta bi ta damu da lamarin Hilwa, duk da ba ta san wace ce ita ba. Har ta yi sallar ta idar Hilwa na ranta, ko hijabin da ke jikinta ba ta cire ba. Ta dawo ɗakin, inda ta samu Ammi zaune gefen gadon. Zuwa yanzu ta fara firgita da lamarin, na har yanzu Hilwa ba ta farfaɗo ba. Kuma ya ci a ce ta farfaɗo bayan awa ɗaya, amma ga shi awanni 3 na neman shuɗewa ba ta farfaɗo ba. Salwa ta ƙarasa ta zauna a bedside drawer ta zuba wa Hilwa ido. Dukkaninsu su biyun ita suka zuba wa idon, har lokacin sallar magariba ya zo, suka miƙe suka gabatar da sallar magariba ɗin. Dukkaninsu hankalinsu na kan Hilwa. A cikin sallar suna addu'a suka rinƙa mata Allah ya tashi kafaɗunta. Suna idarwa suka dawo suka ƙara yin jugum-jugum. Hajiya Maryam sai aikin duba agogon da ke ɗaure da tsintsiyar hannunta take yi. Ƙarin damuwarta ɗaya ce, ta san iyayen Hilwa suna can suna neman ta ruwa a jallo. A hankali Hilwa ta fara buɗe ƙwayar idonta a daidai kan fuskar Salwa da ke zaune a bedside. Ji ta kanta ya ɗan mata nauyi, nan ta shiga zagaye ɗakin da ƙwayar idonta, tana mai ƙoƙarin tunano abin da ya faru. Salwa ce ta ankare da farkawar tata, kasancewar Hajiya Maryam ta lula duniyar tunani. "Sannu," ita ce kalmar da ta iya fitowa daga bakin Salwa. Shiru Hilwa ta yi ba tare da ta amsa ta ba, ta bi Salwa da ido. Sannun da Salwa ta ce ne ya dawo da Hajiya Maryam duniyar tunanin da ta afka. Ta sauke ƙwayar idonta a kan Hilwa, ita ma dawo da ƙwayar idonta ta yi kan Hajiya Maryam ɗin. Sai yanzu ne abin da ya faru ya dawo cikin kanta. Nan Hajiya Maryam ta shiga jero wa Hilwa sannu. Ji take yi kamar za ta maida ta ciki. Ita dai Hilwa sai bin Hajiya Maryam da Salwa take da ido, tana jin wani irin sanyi a ranta. "Me ke miki ciwo yanzu?" Hajiya Maryam ta yi tambaya. Hilwa cike da kula ƙwayar idonta na kanta, tana zaune gefen bed ɗin. "Kaina," Hilwa ta faɗi cikin sanyin murya. Hajiya Maryam ta matso ta kamo hannunta cikin nata kana ta ce, "Zai bari. Sannu kin ji, ba ki ganin jiri?" Hilwa ta ɗaga mata kai haɗi da cewa, "Ina gani kaɗan-kaɗan." Hajiya Maryam ta ƙara damƙe hannunta cikin nata, tana jin wani irin sanyi a ranta, kasancewar hannunta da ke cikin nata. "Saboda jinin da kika zubar ne, sorry kin ji, na gode da abin da kika yi min. Allah ya jiɓance ki da lamarinki saboda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam." Duk su ma suka amshe da Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani irin murmushi Hilwa ta sakar wa Hajiya Maryam, ita ma ta sakar mata murmushin. Salwa dai ta zuba musu ido ba ta taɓa ganin annashuwa a kan fuskar Amma ba tunda take da ita sai yau. Annashuwar da ta gani a tattare da ita mai fidda annuri ce. Tana so ta san me yasa Amma ke ma Hilwa godiya. "Me kike so ki ci?" Hajiya Maryam ta tambayi Hilwa. Har zuwa lokacin hannunta na cikin nata duka biyu. Girgiza kai Hilwa ta yi alamar ba za ta ci komai ba. Hajiya Maryam ta ɗan sha mur ta ce, "Sai kin ci fa."
Ta yi maganar haɗi da miƙewa da niyyar ta fice a ɗakin. Har ta kai bakin ƙofar fita ta juyo ta kalli Hilwa, wacce ita ma ƙwayar idonta ke kan Hajiya Maryam. "Ya sunanki?" Hajiya Maryam ta yi tambayar. "Hilwa," ta ba wa Hajiya Maryam amsar tambayarta, tana lumsar idanuwa. Maimaita sunan nata Hajiya Maryam ta yi a bayyane, Salwa kuma ta maimaita a ƙasan ranta. Ba ƙaramin daɗi sunan ya mata ba. Juyawa Hajiya Maryam ta yi ta fice a ɗakin. Salwa ta zuba wa Hilwa ido, sai sannu take ta mata. Hilwa ta ɗaga mata kai haɗi da sakar mata ɗan guntun murmushi. Salwa ta mayar mata da ƙayataccen murmushin ita ma. Kana ta ce, "Sunanki daɗi." Hilwa ta ƙara sakar wa Salwa murmushin gefen baki ta ce, "Na gode, ke ya sunanki?" "Sunana Salwa," ta ba ta amsa cike da jin daɗin maganarta. Salwa har ta fahimci Hilwa na da karyayyen harshe, maganarsu sai ka nutsu za ka gane ta sosai. "Rabin sunana," cewar Hilwa. Salwa ta ƙara ƙure ta da ido, yanzu ta ƙara fahimtar Hilwa ba ta da R da S kwata-kwata a bakinta. "Ni da ke duk muna da rabi-rabin suna, ke Hilwa ni kuma Salwa," cewar Salwa da farin ciki ya cika mata zuciya. Haka kawai take jin daɗin maganar Hilwa, don haka ta hau janta da hira sama-sama, wai a haka ma don tana tausanta ne, ba ta da lafiya. Da lafiyarta lau sai ta dame ta da surutu sosai, saboda tana so ta yi ta jin muryarta mai daɗin nan. A haka Hajiya Maryam ta dawo ɗakin ta same su, hannunta ɗauke da tire, sai ta ji daɗin yacce ta zo ta same su suna hirar. Hakan ya ba ta tabbacin jikin ya yi sauƙi. Ƙarasowa Hajiya Maryam ta yi ta zauna gefen bed ɗin, ta ajiye tire ɗin da ke hannunta a ƙasa, ta buɗe kular da ke ɗauke da supageti, wacce ta ji kayan lambu da busasshen kifi da nama, da ɗanyen kifin ma duka. Ta zuba mata a filet mai kyau, da kanta ta ɗago ta ta jingina mata bayanta da fuskar gadon, ta shiga ba ta jalof ɗin supageti ɗin a bakinta, ta amsa zuciya cike da farin ciki. Sai ta tuna mahaifiyarta, ita ke ba ta abinci safe, rana da daddare a baki, sam ba ta son cin abinci da kanta, sai da ta zamana ta baro gidan iyayenta, shi ne ta iya kai lomar abinci bakinta. Tsaf Hajiya Maryam ta yi feeding ɗinta, ta ci sosai ta ƙoshi, ga shi ba ta taɓa cin abinci mai daɗin shi ba. Ta ba ta drink ɗin strawberry wanda ta haɗa da hannunta, ta sha ta ji wani irin daɗi. Miƙewa Hajiya Maryam ta yi ta fice a ɗakin, ba jimawa ta dawo hannunta riƙe da magunguna, ta ba wa Hilwa ta sha, ta koma ta kwanta tana jin damar jikin nata. Salwa sai aikin sakar wa Hilwa murmushi take yi, ita ma tana mayar mata da adashen murmushin. "Ina ne gidanku? Sai in je in sanar da mahaifiyarki halin da kike ciki, ta zo ta gan ki. Nan da kwana 2 haka sai ki koma gida," cewar Hajiya Maryam da ta yi maganar cikin natsuwa. Hilwa da ke sauraron ta ta lumshe ido a ranta ta ce, "Ni da ban da gidan iyaye me zan ce?" Shiru ta yi ba tare da ta ce komi ba. Hajiya Maryam ta zuba mata ido tana nazartar ta, yayin da hannunta ke kan ƙafafuwanta. "Ko gidan naku da nisa ne?" Hajiya Maryam ta ƙara tambaya idon tana kan Hilwa. A wannan karon Hilwa ƙara yin shiru ta yi. Salwa ta zuba wa Hilwa ido. Haka Hajiya Maryam ma idon ta zuba mata. Mamaki ya rufe ta, ta fara tunanin ko dai ba su da gida ne, ko ba ta da iyaye ne. To in ba ta da iyaye a gun wa take zaune? Ta tambayi kanta. Ta ba wa kanta amsa da oho. Iyayenki za su damu da rashin ganinki, ga shi ba waya a hannunki, balle a kira su a sanar da su. Cewar Hajiya Maryam da ta gaza haƙuri. Kawai ta tsinci kanta da son ta san wace ce yarinyar, su waye iyayenta. "Wayana na motana," cewar Hilwa. Sai yanzu Hajiya Maryam ta tuna da ta amshi kati da ATM ɗinta a hannunta sadda za su sa ta a mota. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Bari in sa a ɗauko miki motar taki, ai risky ne a bar ta a can." Ta ƙarashe maganar tana ficewa a ɗakin. Ta nufi compound, nan ta samu ɗan ustaz a baranda a kan dadduma, yana ta nafilfili. Zuwa lokacin an yi sallar isha'i. Shi ne da ya dawo daga masallacin ya dasa da nafilfili. Ta yi sallama ne ma yana zaune sai aikin zubo addu'o'i yake yi. Gidan fayau haske kamar rana. Hajiya Maryam ta ƙaraso inda yake ta tsaya. Yana ganin ta ya shafa addu'arsa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Hajjaju mutanen Makka. Wato na ce ainihin ya jikin ita mai tarar aradu?" Hajiya Maryam ta haɗa rai. Ta kula shi bai san ma ba a son abu ba. Kai ka ce ma zuga shi ake yi. "Ba na ce maka ba na son rashin kamun kai ba wai?" Cewar Hajiya Maryam da ta yi maganar babu alamar wasa a tattare da ita. Da hanzari ɗan ustazu ya kai hannayensa duka biyu ya dafa kansa wanda ke ta faman shining ya ce, "La tagadab," wato kada ta yi fushi.
Girgiza kai kawai Hajiya Maryam ta yi ta ce, ya je cikin motar da suka fita da ita ɗazu zai ga ATM card da key ɗin motar. Ɗan Ustazu ya ce to. Ya juya a guje ya nufi parking space, sai waƙar Larabawa yake yi. Hajiya Maryam ta koma cikin gidan, ba jimawa ta dawo, hannunta da riƙe da 'yan 500-500 sababbi guda 10. Ta miƙa wa ɗan Ustazu da ke tsaye hannun shi riƙe da ATM card ɗin da makullin motar. Ya miƙa wa Hajiya Maryam ta amshi ATM ɗin kawai. Kana ta ce ya je ya ɗauko motar Hilwa a Sidi and Son. Ta ba shi 5K ɗin hannunta ta ce ya hau abin hawa. Ɗan Ustazu ya amshe yana ta godiya ya fice a gidan. Sai ƙara ƙirga 5,000 ɗin yake yi. Ya manta yaushe rabon shi da ya ga 5,000 a rayuwar shi. Juyowa Hajiya Maryam ta yi ta dawo cikin gidan. Direct ɗakin ta ta shigo. Nan ta samu Salwa a zaune a gefen bed ɗin, Hilwa kuma tana kan dadduma tana ta jero sallar la'asar da magariba da isha'i. Sai da ta watsa ruwan ɗumi Salwa ta bata kaya ta canza, kana ta yi sallah. Hajiya Maryam ta zuba mata ido, kana ta juya ta fice a ɗakin. Ta nufi kicin don ƙara sama mata abin da za ta ƙara ci kafin ta sha maganinta na dare. Ita sam ba ta tunanin kanta, duk da kuwa tana jin yunwa. Jalof ɗin kuskus ta haɗa mata irin na Larabawa, wanda rabin shi duk ganyayyaki ne. A ranta sai kwankwanto take yi, anya ma Hilwa za ta iya cin kuskus ɗin? Dawowa ɗakin ta yi hannunta riƙe da tire, a tsaye ta sami Hilwa. Salwa ma na tsayen. "Amma wai Hilwa za ta tafi gida." Salwa ta tare ta da maganar. Hajiya Maryam ta ƙaraso cikin hanzari tana faɗin, "Gida kuma? Wani irin gida? Haba 'yata, koma ki zauna please." Ta ƙarashe maganar ƙwayan idonta na kan Hilwa, wacce ta tsaya ita wai so take yi ta tafi gida. Komawa ta yi ta zauna gefen gadon, har zuwa yanzu jiri take gani. Hajiya Maryam ta ajiye tire ɗin da ke hannunta a ƙasan ɗakin. Ta zauna gefen bed ɗin, kusa da ita, cikin sanyin murya ta fara magana. "Yarinyata, gida za ki je? Me yasa please? Ba ki gama warkewa ba fa. Ta yaya za ki je gida? Ki ba ni address ɗin gidanku kin ji, sai in je in sanar da su halin da kike ciki. Amma ke ba zan iya barin ki ki tafi gida ba gaskiya. Sai an kwana biyu na ga yanayin jikin naki." Hilwa ta yi shiru kunnuwanta na sauraron daddaɗan kalaman Hajiya Maryam. "Kin haƙura zuwa gobe ko?" Hajiya Maryam ta yi maganar da sigar lallashi. Hilwa ta ɗaga mata kai kawai. Murmushi Hajiya Maryam ta yi tana ƙoƙarin zuba kuskus ɗin a filet. Ɗan Ustazu ya hau doko sallama a falon. Hajiya Maryam ta ce Salwa ta je. Ba ɓata lokaci Salwa ta miƙe ta fice a ɗakin. Hajiya Maryam ta ci gaba da zuba wa kuskus ɗin a filet. Hilwa ta zuba wa kuskus ɗin ido, irin wanda mahaifiyarta ke dafa mata. Tana son shi sosai, don haka duk ta ƙagu ta fara ci. Ba ɓata lokaci Hajiya Maryam ta fara feeding Hilwa. Abin da ya ba ta mamaki shi ne ganin yacce Hilwa ke cin kuskus ɗin cike da ƙwarewa, kai da gani ka san ba yau ta fara ci ba. Tabbas akwai tambayoyi cike da zuciyar Hajiya Maryam, amma ba damar yi, saboda ba ta son ta takura mata. Ganin halin da take ciki, Salwa ce ta dawo ɗakin ta ba wa Amma car key ɗin Hilwa da ɗan Ustazu ya ba ta, tana faɗin, "Ga shi in ji ɗan Ustazu, wai ya ɗauko motar." Hajiya Maryam ta sa hannu ta amsa ta ce "Ok." Ta ajiye durowa ɗin bedside ta ci gaba da ba wa Hilwa kuskus ɗin. Salwa ta zauna gefen gadon ita ma, ta zuba wa mahaifiyarta ido. Mamaki fal ranta na yacce Amma ke ta tarairayar Hilwa.